Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda matata ta bani labarin lokacin da suka yi faɗa a makaranta. Gurin police ka kai ta, haba Ajmal, sai ka ce ba matarka ba. Abin ya bani haushi yadda Mushrat ta bi matan abokai tana gaya musu. Haushi ya sa ko da matata ta gaya mini ban yi maka maganar ba. Yanzu laifina kuke gani? Ya musu tambayar cikin mamaki yana kallon yadda suka ɗauki laifin duk suka ɗora mishi. Sosai Sheikh. Laifinka da ka kasa juriya da yarinya ƙarama wacce da ka yi aure da wuri ƙila ka haife ta. Ka bar ta tana abin da ta ga dama kuma tana matsayin matarka. Shi ya sa nake dukanta ai, saboda ta cancanta. Mamakinsa suke gani da ganin wautarsa na ganin dukan shi ne kawai mafita. To yanzu da kake dukanta me ya canza? Babu doctor, sai ma ƙara raina ni da ta yi. Ya ba shi amsa, you see? Shi ya sa muke ganin hanyar da ka ɗauka sam ba mafita ba ce. To me kuke so na yi? Wataƙila don ba ku san wace ce ita ba. Wannan dalilin ya sa kuke faɗin haka. Domin na rantse da za ku zauna da ita na sati, ƙila karya ta za ku yi saboda ba ta da tarbiyya, ba nutsuwa, ga rashin kunya, sangarta. Ba ta damu da ibada ba, sannan ba ta da hankali. Don na fara tunanin zan ɗauko ta na kawo maka ka duba ƙwaƙwalwarta. Dariya suka kwashe da shi jin abin da ya ce. Lafiyarta lau, garau take, abin da take so wanda zai saita ta. Yarinyar ta taso cikin sangarta da hutu da wayewa da al'adun wasu. Kuma sam ba ta yi rayuwa a ƙasarmu ba. Rayuwarta da namu akwai bambanci. Kai da bakinka ka gaya min rashin kular da ba ta samu ba, har ta fara shan maganin depression and anxiety. Wanda ya sa aka dawo da ita Najeriya, wanda a maimakon da ta dawo ta samu wanda zai saisaita rayuwarta, sai aka yi sa'ar kakarmu. ‘Yar rigima ce, wanda ya ƙara rikita lamarinta. Sannan ta haɗu da ƙanwarka wacce ita ma halinsu ɗaya, ɓoyewa take don ba ta sami ‘yar uwa ba. Na tabbata da a ce Nahalin ita ce, Ummu tsaf za ta gyara ta. Yarinyar wallahi tausayi take bani matuƙa. Domin yawancin ‘ya'yan masu kuɗi haka suke tashi sakaka ba tare da sun samu kulawa ba. Mu ɗin ba ‘ya'yan masu kuɗi ba ne, me yasa ba mu yi irin halinta ba? Rayuwarta akwai bambanci da taka. Kuma ka zauna ka natsu ka yi tunani za ka gane hakan. Matarka na buƙatar ka shiga jikinta, ka saki da ita. In ta saba da kai tsaf za ka rinƙa controlling ɗin rayuwarta. Ka duba matarka, albarkacinta kawai take so. Albarkacinta kawai take so, amma ta saba da ita kuma har take ba ta umarni ta bi. Shiru yana nazari tare da tunani don ba su san wace ce ita ba, shi ya sa suke faɗin hakan. Kuma bayan nan shi zai saki jiki da ita ya zubar da girman shi, yana kula ta da jawo ta a jiki don ta canza rayuwarta? Kai, gaskiya ba zai iya hakan ba domin zubar da kai ne. Kuma rainin da za ta yi mishi zai wuce haka. Kai, ba na tunanin zan iya. Don yarinya ce ƙarama. Ni kuwa ƙatoto da ni mai aji da girma, mutane suna ganin darajata, na je na wani zubar da kaina ga ‘yar ficiciyar yarinyar da ko mamora babu a jikinta. Kuma in na yi hakan matata za ta daina ba ni girma, ga shi ni mutum ne mai son girma. Haba Sheikh, jihadi fa za ka yi. Domin in har ka canza rayuwarta za ka samu lada. Kake tafiya har wata ƙasa don yin hakan bayan ga jihadi a gidanka? Ku fahimce ni don Allah, na san cewa tsakaninmu muna ba wa juna shawara. Amma ba zan iya wannan ba gaskiya saboda babu son ta a tare da ni. Ta kammala karatunta ta bar mini gidana ta je ta auri ɗan wahalar da ya mutu a kanta. Ai abincin wani gubar wani, domin kai da kake ganin ba za ka iya zama da mace ƙarama ba, wani ita yake so. Wannan ƙuruciyar yake burge shi, su yi ta yi suna tsalle da wasa da guje-guje a gida, kamar ni da matata. Allah ya kyauta. Ai ni da matar kirki girmamawa ce kawai da zallar so, amma babu wannan ƙuruciyar. Ya ce jin abin da Alyasa'u ya ce, kai dai ka dai yi shawara.
Kuma in kai nasarar shiryuwarta, mahaifiyarta za ta ji daɗi ta yi alfahari da kai. To shi kenan, ku ba ni lokaci zan yi shawara, duk da babu tabbacin zan yi ɗin. A rage son girma dai Sheikh. Cewar Irfan tare da ba shi hannu suka tafa. Ganin lokacin sallah zai sai suka wuce masallaci, bayan sun yi sallah suka tafi gidan Irfan suka ci abinci. A hanya Ajmal yana ta tunanin maganganun da suka gaya mishi, yayin da zuciyarsa ke ta mishi huɗubar kar ya yi don zai jawo masa raini. Har ya shigo gida tunanin da yake yi kenan saboda kar ya ganta ya ƙara tunanin, sai bai shiga sashinsu ba ya wuce ɗakin Mushrat. Wanda jinsa ya sa ta miƙe da sauri tana fesa turare. Ta ije daidai lokacin da ya shigo, jikinsa ta faɗa yana shafa baya. Please, I'm sorry, na yi kuskure ka ga. Kar ki damu matar kirki, ya wuce. Ba na son tada zancen amma ki kori gaba. Ya ce da son ta manta da zancen. Baby na fa, ina fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Ɗaga masa kanta tai tana shaƙar ƙamshinsa tare da jin sanyi a ranta. Jawo ta ya suka zauna gefen gado yana duba lafiyar cikin kamar wani likita. Abinci na sa Ummu ta shirya maka. Ok, kawai ya ce tare da ɗaukar jakarsa, wadda ta bi bayansa. Ya yi matuƙar mamakin ganin bata zo ta yi masa magana ba har dare kan wayarta. Yana zaune da misalin 9 bayan ya dawo sallar isha'i ya ji bambamin Hajiya Baba ta nufo sashinsa. Gabansa ne ya faɗi don yanzu gabaki ɗaya tsoro suke ba shi. Adamu, ina kake? Don wallahi ba ka ga ta zama ba. Sai ka kai waccan raguwar matar taka da ka fama mata hannu. Tana ta mini ihu hannu ya kumbura. Ita ta ja kuma babu inda za ni. Ya ce tare da mayar da ƙofar zai rufe. Haka za ka ce? Ka san Allah wasa kake yi. Dan na baka minti 10 ka fito, in ba haka ba da ubanka zan haɗa ka. Na kira shi na gaya masa abin da ka yi, wataƙila don ban gaya mishi ba. Shi ya sa kake taƙama da hakan. Juyawa ta yi tana bambami. Zama ya yi tare da niyyar ba za shi ba, sai kuma ya miƙe don kar ta haɗa shi da Abi. Jin takunsa a ƙofar ya sa ta kalle ta da take ta satar hawaye. Tana tafa hannun ta ce, sai ki tashi, ga wanda ya fama miki hannun nan ya kai ki asibiti. Babu inda za ni. Ki. Ni fa zan je in kwanta in ba za ta ba. Ya ce yana kallon agogo. Yi haƙuri kin ji shalele, ai duk ke kika ja ma kanki wannan abun. Ki je ya kai ki asibitin kar ciwon ya dawo. Miƙewa ta yi wanda Ummu ta sanya mata hijabi ta fito. Lokacin har ya tada mota. Gaba ta shiga, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice. Wallahi Allah sai ya saka mini, don ba zan taɓa yafewa ba. Ta ce tana kuka. Bai kula ta ba ya ci gaba da tuƙin mota yana tunanin maganganun da suka yi tare da satar kallonta wani lokacin. Ganin ya ƙi kula ta ya sa ta ci gaba da kuka har suka isa asibitin. Fita ya yana jiran ta iso, wanda suka shiga cikin asibitin kowa ranshi a ɓace, don ita kuka take yi. Ganin su Irfan ya taso tare da kallon su yana faɗin, lafiya Sheikh? Ko zazzaɓi take yi? Ya ce ganin tana sharar hawaye. Kallon ta ya yi da takaici ya ce hannunta ta je ta ƙara. Ƙarya ne, fama mini karaya ta yi. Ya murɗe hannun. Ya tsinci muryarta tana faɗin hakan wanda ya harzuƙo ya ce, ni nake miki ƙarya don baki da kunya? Ai gaskiya na faɗa. Da ido ya kalli Irfan yana masa nuni da ya kalli abin da suke so ya gyara. Dariya yana faɗin, to a yi haƙuri madam. Bari na sa a duba hannun, yanzun zai warke. Ajmal zama ya yi ba tare da ya ƙara cewa komai ba, ya ɗauki wayarsa yana daddannawa. Yana kallon hararsa da murguɗa bakin da take masa. Bayan an gama suka miƙe za su tafi, ya rako su har gurin motarsu. Da suka isa gida kai tsaye ɗakinsu ya wuce, amma sai ta biyo shi da sauri ta shige ɗakin. Tare da tsayawa ƙerere ta ce, ka bani wayata. Wani mugun kallo ya watsa mata wanda ya sa ta yi zuciya ta fice tana kuka. Da daddare Ajmal ya kasa bacci yana ta juye-juye. Magungunan da suka yi maganganun da suka yi suke ta masa ihu a ka. Miƙewa ya tare da ɗauro alwala ya fara sallah tare da neman zaɓin Allah kan maganganun da suka yi. Wanda zuwa wannan lokacin zuciyarshi ta fara aminta da ya amince. Amma girman kanshi da isa da ji da kai suna tasiri gurin hana shi. Yana sane da cewa matuƙar ya kawo canji a rayuwarta, mahaifiyarta za ta so hakan. To amma ta ya zai saukar da kanshi har ya shiga jikin wannan 'yar rainin wayon da ba ta ganin kowa da gashi?
Ta saba da shi har ya yi nasarar canza rayuwarta. Wata zuciyar ta ba shi amsa da zai iya, amma kuma ba zai iya ɗaukar raini ba. A taƙaice sai da ya kwana 3 yana sallah da istihara kan lamarin. A cikin kwanakin ya ji zuciyarsa ta fara aminta da ya gwada hakan, domin da gwaji jirgi ya tashi. Ko da a ce bai yi nasara ba, abokanansa da yake jin su tamkar ‘yan uwa ba za su ga sun ba shi shawara ya ƙi ɗauka ba. Wanda duk abin da ya ce musu a matsayin shawara suna ɗauka. Daga ƙarshe ya yanke shawarar gwadawa tare da addu'ar Allah ya ba shi sa'a. Amma ya saka a ranshi ba zai ɗauki rashin kunya ba. Washegari da safe hannunta ya yi ƙarau, ta tashi kamar ba ita ce. Sai cika take yi tana batsewa, ko abinci ba ta ci ba, domin a wannan karon ta zargi Mushrat da ta nuna masa hotunan da ta turo mata, wanda ko Ummun ma ba ta tura mata ba. Ganin sun haɗu da safe, ba ta ko kalle ta ba ballantana ta sa ran za ta kula ta. Ganin hakan ya sa ta saukar da murya ta kira sunanta tare da kama hannunta. "I'm sorry ƙanwata, wallahi ba laifina ba ne. Hotunan da kika turo mini ya gani domin wayata tamkar tasa ce. Kuma kin san yayan naki bincike yake mini." Ta marairaice fuska tana faɗin hakan don ba a wannan lokacin take son ta rabu da ita ba. Ganin ba ta ce komai ba ya sa ta ɗora da cewa, "Kuma laifinki ne Janna. Da kin gaya mini za ki turo ba zan bari ya gani ba. Ina gani zan goge ko na ɓoye su." Take ta karɓi laifinta jin abin da ta ce, "Haba, dama ni ma na yi mamaki sosai, don na san ba za ki gaya mishi ba." Ta ƙarashe magana da ɗan sakin fuskarta, "Ni babu ruwana cikin lamarin." Hannunta ta kama tana cewa, "Na gane, babu komai Anty Mushrat. Ya wuce ai, dama ba wani fushi na yi da ke sosai ba. Kin san ba zan iya fushi da ke ba, haka ne. Mu je na baki abinci. Na ga fushin da kike da ni baki ci abinci ba." "Ya Ajmal ne ya ɓata mana rai, gashi ya karɓe wayata, kuma wallahi sai ya bani." Shiru tai bata ce komai ba, ta kama hannunta suka nufi kicin. Don a nan bata ga dalilin da ya sa ya karɓe wayarta ba. Bayan ta gama cin abincin sai ta yi kwanciyarta a falon Mushrat. Idanunta rufe amma ba bacci take yi ba. Zuciyarta a dagule, ji take kamar ta ɓalle ɗakin shi da ya rufe ta ɗauki wayarta. Ajmal bai dawo gidan ba sai da daddare bayan ya gama duk abin da zai yi ya rufe gidan ya fito. Sashen Mushrat ya shiga ya duba lafiyarta tare da yi mata sallama bayan ya tofa mata addu'a. Ya sa ta rufe ƙofar. Janna da idanunta biyu tana jin ƙarar shigowarsa ta miƙe ta nufi ƙofarsa ta tsaya. Don ta rantse yau ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ya ba ta wayarta. Bai yi mamaki ba da ya ganta a tsaye riƙe da ƙugu tana jiransa. Ɗakin ya buɗe ba tare da ya kalli inda take ko ya tanka mata ba. Wanda yana gama buɗewa ta riga shi shiga ta yi masa tsaye a falo. Ganin hakan ya wuce ɗakinsa kai tsaye tare da ɗaukar tawul ya nufi bayi. Ya bar ta tsaye tana zagin shi da hararsa. Bayan ya yi wanka ya fito da doguwar jallabiyar da ya ɗauka ya fece jikinsa da turare ya haye gado. Tare da ɗaukar laptop ɗinsa ya fara aiki. "Ka bani wayata." Ya ji muryarta ta furta cikin gatsali da rashin kunya. Wanda ya ci gaba da aikin shi ba tare da ya kalle ta ba. Har sai da ta maimaita sau uku sai kuma ta sa kuka. Ganin ya yi biris da ita. "Ni wallahi ba zan bar ɗakin nan ba sai ka bani wayata. Saboda ji nake rayuwar babu daɗi in babu ita." Ta ce tare da matsawa kusa da shi ta ci gaba da kuka. Ɗago idanunsa ya yi yana kallon ta da tunanin ta inda zai fara magana da ita. Ba ta da kunya har ya yi magana, tunda ba ta da kunya har ya yi maganar kirki. Anya zan iya? Ya tambayi kansa cikin shakku yana kallon ta. Ina za ki iya rayuwa babu ita? Kina iskanci da kula mazaje da aurenki saboda ba ki da hankali ba ki san darajar aure ba. Shiru tai ba ta ce masa komai ba don ba ta san me za ta ce mishi ba, tunda ya san dalilin hakan. "Ni dai ka bani wayata." Ta ƙara ce masa tare da turo baki. "Ba zan bayar ba, in kina da ƙarfi ki zo ki ƙwata, shashashar banza wacce ba ta san darajar miji ba. Kin shigo ɗakina babu sallama ba gaisuwa ballantana sannu da zuwa." Ya faɗa cikin rashin dabarar abin da zai faɗa don ya rasa ta inda zai fara. Kallonsa ta yi sheƙeƙe jin abin da ya faɗa sai kuma ta ɗaure fuskarta. "Ai ba wannan ya kawo ni ba, wayata za ka ba ni." "Kin ga wayar, amma kuma ba zan ba ki ba. In kuma kina so sai bisa sharuɗa guda uku."
Kallon wayar ta yi tare da sauke ajiyar zuciya don ta ɗauka ya yi flushing ɗinta kamar yadda ya faɗa. "Ina ji." Ta ce ba tare da ta kula ba. Burinta kawai bai wuce ya ba ta wayar ba, in ya ƙara ganin ta ya gaya mata maganar da ya ga dama. "Sharuɗɗan da zan kafa miki masu sauƙi ne amma fa a gurina. Na farko, za ki sauke Ƙur'ani a sati ɗaya, sannan direba zai rinƙa kai ku makaranta, kuma duk inda za ki sai kin tambaye ni." Kallon baka da hankali ta yi masa har ba ta san lokacin da ta saki ‘yar guntuwar dariya ba, saboda duka sharuɗɗan nasa babu wanda take jin za ta iya aminta. Sati ɗaya na sauke Ƙur'ani, ni Jannatu? Tab, ai ina ga ko izifi 10 ba zan iya haɗawa ba. Don rabona da sauka tun da na haɗa ban ƙara yi ba. Ta faɗa cikin zallar taɓara da rashin wayo wanda ya bi ta da kallon mamaki. Yana mamakin ko kunyar faɗi ba ta ji ba, ko da yake ba abin mamaki ba ne. Ya Ajmal, ka bani wayata kawai, in kuma ba ka da niyyar bani na haƙura da wayar, ka bani SIM ɗina na sayi wata, don wallahi ba zan tsaya in zan fita sai na tambayi wani ba, ko kuma direba ya tuƙa ni ina babbar yarinya na jawo kaina raini. Ai ni dama ban yi miki dole ba, zaɓi na baki. Za ki iya fita ki bani guri matuƙar ba za ki yi ba, ni kuma ba zan baki wayar ba. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja za ta fita ganin yadda ya haɗa rai. Ko me ta tuna sai ta fasa, ta matso tare da sassauta murya ta ce, "Ka bani SIM ɗina." "Duka ba zan baki ba in har ba za ki yi ba." Fita ta yi fu tana kuka ta yi ɗakin Hajiya Baba da har ta fara bacci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.